Assalamu alaikum warahmatullahi. So guys, barkamu da sake saduwa. Kamar yadda ɗazu muka yi muku bidiyo, so muna ta ganin complain, wasu sun je registration abu yaƙi. So idan ba kalli bidiyon da muka yi na ɗazu ba, yana da kyau ka koma cikin YouTube channel namu domin ka kalli bidiyon da muka yi a farko. So kana shiga YouTube channel, wannan shine bidiyo na farko da muka yi wanda yake kimanin minti 10 da wani abu. Idan ba kalli wannan bidiyon ba, ka garzaya wannan YouTube channel namu mai albarka na Rayuwar Crypto TV, ka samu ka je ka kalli wannan bidiyon kamun ka zo ka ɗora akan wannan bidiyo ɗin da muke kai tsaye. Bari mu koma mu je mu nuna muku kurakuran da mutane suke yi wajen yin rijista na wannan sabuwar hanya da mutum zai iya making kuɗi ba tare da kasa ko sisi ba. So kai tsaye mu koma domin mu nuna muku yadda abun yake. Kamar yadda muka faɗa a baya, idan ka bi link ka je ka ɗauko wannan application ɗin, za ka zo gurin da aka ce "Create an account". Za ka zo nan gurin, ka tabbata da nan gurin ka yi using inviting code. Nan gurin ka tabbata da ka using menene? Inviting code. Ba za ka kalli referring code a nan gurin ba, sai ka rubuta. So kai tsaye abin da za ka rubuta a nan gurin, za ka rubuta Habib kamar yadda kuke kallo. Wannan shine referring code da za ka yi amfani da shi. Ka tabbata da ka saka referring code. Ba dole sai ka yi amfani da referring code ɗina ba, za ka yi amfani da referring code na wanda ya tura maka wannan update ɗin. Ba dole sai ka yi amfani da nawa ba. So kai tsaye bayan ka saka inviting code, ka tabbata da dai ka saka inviting code. Bayan ka saka, za ka zo ka shiga gurin da aka ce "Login with Google". Wannan gurin shi za ka zo ka taba. Ka tabbata da ka saka referring code kafin ka zo ka taba gurin da aka ce "Login with Google". Bayan ka zo ka yi haka, za ka zo ka taba "Login with Google" kamar yadda kuke kallo. Idan ka danna "Login with Google", zai baka Google email din da yake kan wayanka, zai jero maka su kamar da kuke kallo. Sai ka zo ka zabi guda ɗaya wanda za ka yi amfani da shi kamar da kuke kallo. Na yi fixing wannan. So bayan ka dan jira shi kaɗan, za ka dan yi waiting nashi kamar da kuke kallo, zai wuce da kai wani fuska kamar da kuke kallo. Za mu dan jira shi. So abu na farko a nan gurin, zai baka kai allowing din wannan camera, microphone, storage da kuma notification. Zaka zo ka danna menene? Zaka zo ka taba gurin da aka ce "Continue" daga can ƙasa. Wannan guri da aka ce "Continue", zaka taba shi. So bayan ka taba, zaka yi allow, ka ƙara yin allow, ka ƙara yin allow. Shikenan, za a yi ma tick akan su. So wannan gurin shine yake ba wa mutane wahala. Mutum in ya zo rijista, zai a dinga nuna masa wannan. Ana da buƙatar ka sa date of birth ɗinka a nan, ka saka date of birth naka ko kuma ka saka shekarun da ya haura shekara 16. Sannan wurin da aka rubuta username ɗin, zaka zo ka yi creating ɗin username ɗinka. Sannan ka zo ka zaɓi gender, in mace ne ki zaɓi female, in namiji ne ka zaɓi male. A nan gurin kuma za ka zo ka ɗora a hotonka. Ana son ka sa hotonka ne a nan gurin, ba hoton wani abu ba. So kai tsaye bari mu nuna muku yadda za ku yi. Nan wajen username ɗin, just misali kawai bari mu sa JCRN kawai, bari mu sa JCRN. To in ka saka wannan abun a nan gurin, ka ga ya maka tick haka, to yauwa, is good. Sai ka zo ka yi clicking wannan gurin da aka ce inviting code. In date, za ka zo ka taba kansa kamar da kuke kallo. Za ka yi scrolling kawai ka bar shi akan irin 2000 ko 2002 haka. Wannan kuma kawai ka bar shi irin randomly haka. Sai ka zo nan gurin da aka ce ka zo ka ɗora hoto. Za ka je ka shiga kan gallery ko kuma kan kyamara naka direct. So bari mu yi amfani da kyamara direct. So kana ɗaura hoto kawai, za ka zo nan gurin ka zaɓi gender kamar yadda na gaya muku. Za ka zaɓi gender. Bayan ka zaɓi gender, sai ka zo ka danna wannan gurin da aka ce "Confirm". So kana danna confirm, abin da za ka yi shine zai yi directing ɗinka zuwa wani page kamar yadda kuke kallo. Za ka ɗan bashi 'yan sakanni ne, wanda daga zaran ya gama confirming zai wuce da kai. So kamar yadda kuke kallo, bayan ya kawo ka nan gurin, abu na farko da za ku yi a nan gurin shine idan ka tabbata da ka yi amfani da inviting code kamar yadda muka ajiye muku, za ku ga sun ce "Your reward". So abin da ya rage kawai a nan gurin shine za ka yi completing task guda ɗaya. Wannan shine na ƙarshe wanda za a zo a baka reward na 5 coin kamar da kuke kallon su. Wannan za a baka 5 coin plus, wannan ma 5 coin plus, sannan wannan za a baka 10 point plus. So abin da za ka yi shine a nan gurin za ka je ka danna update your profile. Kana taɓa update your profile, so za ka yi tafi ne zuwa ƙasa, ga wani guri da aka ce bio. Wannan bio ana ɗan buƙatan ka ɗan yi brief explanation a kanka. So just kawai za ka iya zuwa ka rubuta musu "I'm so amazing", waye mutu waye da haka. So kowa dai zai iya rubuta abin da ya ga dama, kun gane? Kowa zai iya rubuta abin da ya ga dama. Bayan ka rubuta wannan abin da ka ga dama, za ka yi scrolling ne zuwa can ƙasa, sai ka danna save and claim reward. Kana taɓa shi kamar da kuke kallo, za ka yi clicking a kansa. Shi ma za ka ɗan bashi sakanni ne, babu wani abun da za ka yi a gurin bayan wannan. So kana yin haka, so sun cike maka wannan step ɗin complete successfully. Abun da za ka yi a nan gurin, sai ka zo ka danna wannan, ka zo ka shiga profile naka. Kana shiga profile naka, kamar yadda muka yi a bidiyo na farko, za mu nuna muku yadda za ku dinga samun kuɗi a ciki. So kamar yadda kuke kallon wannan 20 point ɗin, kai tsaye bari na yi searching in main account ɗina, wanda zaka dawo nan ƙasa, zaka dawo nan can ƙasa, ga gurin alaman searching, zaka shiga gurin. Network yana dan bani matsala. So zaka shiga nan gurin kai searching ɗin sunan account ɗin wani wanda kake so kai following nashi ko wani abu haka.
So kamar da kuke kallo, zaka taba can saman nan ka je kai searching. Wannan shine asalin account ɗina wanda zan yi searching kamar da kuke kallo. So idan kai searching din Habib kamar da kuke kallo, wannan shine alphabet. Idan kai searching, zai yi scrolling, zai turo maka da sunaye kamar da kuke kallo. So wannan shine account ɗina mai hoton wannan da mota din. Shine zaka zo ka taba kai kamar da kuke kallo. Idan ka taba kai, zaka iya searching din duk wanda kake so, ka je ka duba profile nasa inda ya baka username nasa. So zaka shiga kamar da kuke kallo. So kamar da kuke kallo, na riga da na shiga profile ɗina. Ga inda ake yin following. Idan za ka yi following din mutum, wannan alamar love din zaka zo ka taba, shine ka yi following din mutum. Idan kana so ka tura mutum message, zaka zo ka taba wannan. Idan kana so ka kira mutum video call, zaka zo ka taba nan gurin. So kai tsaye idan ka zo nan gurin ka taba wannan alamar love din, ka yi following. Kamar yadda kuke kallo, ga asalin sunana kamar yadda kuke kallo a nan gurin. Wannan shine real account ɗina kamar yadda kuke kallo. So bayan nan kana so ka yi scrolling, ga wani guri da aka ce private. So idan kana so kalli mutum posting din da yi, kamar yadda kuke kallo, kafin ka iya buɗe wannan bidiyo din sai ka bani coin guda 10, sannan za ka iya zuwa ka buɗe wannan bidiyon. Sannan akwai second ɗin da suke bayar, minti second 15 ne kwata-kwata. Idan kana so kalla, za ka zo ka taɓa haka, sannan za a tura min wannan coin ɗin ne direct zuwa kan wallet ɗina kamar da kuke kallo. To wannan hanya tana da matukar amfani sosai da sosai. In dai za ka yi wannan update ɗin, so za ka samu kuɗi. Kamar da kuke kallo, sun cire coin guda 10 daga cikin wallet ɗina sun tura min. So kai tsaye abin da za ka yi a nan guri, idan ka shiga za ka kira mutum video call. Nan ma za ka je ka saita price naka, wanda in mutum yana so ya kira ka video call, za a caje shi daga wannan coin din da ake samu. Kamar da kuke kallo, na saka za a caji mutum 20 coin. Wannan immediately za su cire coin din daga cikin wallet ɗinka su tura min zuwa wallet ɗina. So in kana da enough coin, za ka danna nan gurin start call. To kamar da kuke kallo, insufficient bayan sun cire coin ɗina guda 10. So yanzu idan ka koma nan gurin, za ka ga available point naka ya zama guda 10. So mun nuna yadda ake samun wannan point ɗin, mun nuna yadda ake samun wannan point ɗin sosai kamar yadda kuke kallo. Mun nuna hanyoyi da yawa wanda za ka yi making ka samu kuɗi a ciki. So kai tsaye, ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu log out mu koma main account namu domin mu nuna muku waɗansu abubuwa ɗin a ciki. So kamar yadda muka gaya muku, wannan shine is a main account. Kamar yadda muka yi muku bayani yadda za ka ke dinga samun wannan level up ɗin. Wannan level ɗin yana da matukar amfani, wanda yanayin adadin ranking naka, adadin participating naka, shine adadin da zai dinga mika ka zuwa mataki. Kamar yadda na gaya muku, wannan level ɗin yana depending ne akan wannan coin da kake tarawa. Wannan shine coin da ake tarawa ake iya zuwa ai withdrawing ɗinsa in dala. Kamar yadda kuke kallo, idan ka taba kansa, ina da dala, ina da coin 620, wanda daidai yake da dala 6.20 kamar da kuke kallo, wanda zan iya zuwa ne withdrawing ɗinsa zuwa banki na ko kuma zuwa wallet address da dai sauransu. Kamar da kuke kallo, wannan shine instant withdraw. Kamar yadda na faɗa muku a ɗazu, akwai irin mutum ya turo maka hoto ko mutum ya ce ka kira shi. Kamar da kuke kallo, irin wannan ya tura min da sakon hoto, wanda idan ina so na buɗe wannan hoton sai na tura masa coin kwaya 15, sannan zai bani damar da zan iya buɗe wannan hoton in kalli me ya tura mini. To wannan coin da za a ɗauka ba wai za a ɗauka daga wannan bane, za a ɗauka ne daga cikin wannan coin ɗin da nake samu a kallon bidiyoyi ko a daily checking da nake yi a ciki za a ɗauka. Kamar da kuke kallo, bayan wannan akwai wanda zai iya kiran kai ce maka ka kira shi video call. Yanzu kamar irin wannan, still za ka ga kowa da irin price nasa. Wannan yanzu ta tura min hoto, idan ina son kalli hoton da tura min sai na cire ko yana ba su coin guda 50 daga cikin wannan. Kamar da kuke kallo, gata tana online. So abubuwa da za ka yi a cikin wannan application ɗin ka samu kuɗi suna nan da yawa. Kamar da kuke kallo, za ku yi ta ganin mutane suna kiran ka suna ce maka kira su video call. So kai ma inda za kira ka video call, za ka yi mugun karuwa. So kamar yadda muka yi bidiyo na farko, yana da kyau duk wanda yake kallon wannan bidiyon ya koma YouTube channel ya sake kallon wannan bidiyo da muka yi na farko. Nan ne zai fahimci duk abin da ake tafiya a cikin wannan application ɗin, ta yadda zai dinga samun kuɗi sannan ya yi withdrawing. Ga masu tambaya kuma, har yanzu za ku iya zuwa ku yi comment ko kuma ku turo mana da tambayoyi da ra'ayoyinku a kai. Insha Allah za mu iya kan ƙoƙarinmu domin mu wayar muku da hankali, mu nuna muku abubuwan da ya kamata ku ƙara sani. So masu tambaya akan Telegram, har yanzu muna nan muna sayan Telegram account. Wanda ya shirya Telegram ɗinsa, ko sun kai guda dubu nawa ne, mun shirya tsab za mu siye su, kuma za mu tura maka da naira ko mu tura maka da dala a duk ƙasar da kake ko kuma a duk inda kake a faɗin Najeriya. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.